'Yan uwa musulmi, kira ne da tunatarwa dangance da mu zanki ta'ammuli a cikin kowane hali da muka samu kanmu a kan shi. Dan Allah subhanahu wata'ala yana caccanza halaye da jujjuya lamurra. Daga cikin hikimar wannan, saboda mumini ya lura da ikon Allah da ƙudurar Allah, kar yanayi ya wuce haka ba tare da ka ɗauki wa'azi da tunatarwa a ciki ba. Domin mumini mai basira, mai hankali, shi a cikin kowane yanayi nashi, a cikin kowane hali, yana ɗaukar izina da abun lura wanda zai ƙara mishi imani da yaƙinin shi da imani da Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala shana da ayoyi da yawa a cikin wannan rayuwar tamu wadda muna gani. Ayoyin Allah da yawa ne, mayya mayya. Daga ciki Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya caccanza wa dare da wuni, ya horar muna da rana da wata, ya yassare muna haraka abu ababe da yawa na rayuwa. To ya kamata a ce mu lura, mu ƙara imani da Allah subhanahu wa ta'ala. Ya tausaya muna, ya yalwata muna, ya hore muna ababe masu yawa wayanda wasu muna gane su, sun ba mu ganewa. To duka baki da abin da muke so ake so gare mu, mu gode mu Allah, mu ɗauki izina, mu ƙara ta'ammuli. Daga cikin ayoyin Allah subhanahu wataala wayanda yake nuna mana cikin mulkin shi da ƙarfin ƙudurar shi da kamalan mulkin shi, shine caccanzawa yanayi. Kamin 'yan kwanaki muna cikin tsananin zahi, aka yi ruwan sama, aka samu sauƙi, an ka ƙara yin zahi. Yanzu gashi muna cikin tsananin sanyi, kuma an ka ɗaga, an ka ɗan sauƙa 'yan kwanaki kaɗan mu samu mu yi wanka, wannan bai iya wanka. To duka wannan aiki ne na Allah subhanahu wataala wanda ke gudanar da shi a cikin mulkin shi. To ko shakku babu, a cikin canzawar yanayi, zahi zuwa sanyi, damana zuwa rani, wannan duka iko ne na Allah da ƙudura wadda yake nuna muna, kamar da Allah ke gayin cewa shi ne ke jujjuya dare da wuni. Ya ce a cikin wannan lamarin da kwai ayoyi, amma ga wa? Ga masu basira. Inna fi dhalika la'ibratan li ulil absar, li ulil albab, masu hankali, masu basira, masu ganewa. Amma shi wanda yake tahe sabahlalan kara zube, shi bai gane komi, balma zai iya yi jur'a da ƙarhin hali ka samu yana sukar yanayi. Alhali daga cikin abin da muke ma junan mu gargaɗi akan shi, kar cutuwarka da zahi ko sanyi ko iska ko wani yanayi ya sa ka zagi yanayi. Da manzo Allah ya ce mi, kar ku sake ku zagi yanayi, kar ku zagi lokaci, kar ku zagi zamani, dan Allah shine zamani, shi ke yin dare da wuni, shi ke sako iska, shi ke jujjuya zamani. Kenan iskan da turo shi aka yi, sanyin da umarni aka mai, ya zo dan ya cutar da kai, ba zage shi ba za ka yi, balma ka ɗauki wani wa'azi a ciki. Shi sa daga cikin wa'azojin da mu muke ɗauka, tunda Allah subhanahu wataala ya sanya daga cikin siffofin bayan shi masu hankali su ne suna ta'ammuli, suna nazari, suna tunani, suna gano ƙudura da ikon Allah a cikin ayoyin da ke da kwai na halitta. Allah ke cewa lalle a cikin halittar sammai da ƙasai akwai ayoyi, amma ga masu hankali. Su ne masu hankalin? Su ne masu ambaton Allah a tsaye da zaune da ake shingide. Allah ce kuma suna tunani, suna fahimtar ababe, suna tunani cikin mi? Cikin halittun Allah. Suna cewa ya Allah, lalle Ubangijinmu baka halitti wannan abin gaban za ba, tsarki ya tabbata gare ka ya Allah, ka kare mu daga azabar wuta. Mumini kenan. Sanya matsa mai ya lura cewa umarni ne na Allah, aiki ne na Allah, dan kai ma kana so, kowa na abin da yake so. Anta turid wa ana urid wa huwa yurid, ha wallahu ta'ala yaf'alu ma yurid. Allah na yin abin da yake so cikin yanayin shi. Kenan ka lura da lalle iko Allah ne wanda ya kaddara wannan sanyin, to shi ke da iko a kanka, yana kaddara maka komi, saboda ka tsorace shi, ka guji azabar shi. Shi sa daga cikin wa'azi wanda ya kamata mu ɗauka, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce muna, yake ba mu labari na gaibi, yake cewa wata rana wuta ta jahannama ta kai koke wajen Allah, ta ce ya Ubangiji, saboda tsabar zahinta da hurata da ake yi, Ta ce sashe na ya ƙona sashe, sashe na na cin sashe. Sai Allah ya mata dama, ya bata izinin cewa ta samu lumfashi biyu kawai a rayuwa. Allah ce ki lumfashi, lumfashi ɗaya yayin zahin nan, lumfashi ɗaya yayin sanyi. Shi sa manzo Allah ke ce muna idan kun ji tsananin zahi to lumfashin jahannama ne. Haka zalika idan kun ji tsananin sanyi lumfashin jahannama ne. Kenan a cikin jahannama ma da kwai sanyi mai tsanani, kamar yadda mun san cewa mi da kwai zafi mai tsanani. Kenan mu nemi tsari Allah daga sharrin wuta, daga azabar wuta, daga tsananin sanyin wuta, da kuma tsananin zahin wuta. Ay Allah ya gaya mana cikin Alkur'ani zamharira. Shi sa zalika ce shine wannan tsananin sanyin zamhariran da Allah ke gaya mana. To saboda haka wannan wuta fa tana ƙona junanta, tana cin sashen, tana cin sashe. Ina ga idan an tulla mutum ciki dan amshi azaba. Ai kaga ya kamata mu tsoraci Allah subhanahu wataala. Idan kana gudun abin da cuta maka a yanzu, ka ɗauki riga uku ka haɗa, ko babbar rigar sanyi ka sa dan tsoron gai cutar maka, to ka sani a cikin jahannama da kuma linkin ba linki nashi. Idan kana shiga ƙarƙashin icce ko ka sa lema ko ka shiga cikin wata inuwa dan tsoron wuta, to ka guje ma wutar lahira shine aula, shine fi cancanta daga cikin wa'azin da ke ne kamata ami ka karanta a cikin wannan yanayi da kuma sauran yanayi wanda za a yi cuta maka. Daga cikin wa'azin da ya kamata mu ɗauka da izina a cikin ire wannan lokacin shine mu fahimci, mu gane, mu tuna ni'imomi da Allah subhanahu wataala ya muna. Ana tsananin zahi, amma Allah ya muna ni'ima mu mutane, sai ka ɗauki wani kalar tufafi ka sa ka ji ɗumi a jikinka, ko kuma wani nau'i na abinci ko abin sha wanda za ka sha na halal ka ji sauƙi na zahi. Wannan ko shakku babu daga cikin ni'imomin Allah ne waɗanda Allah ya tunatar da musu. Allah ke ce mun daga cikin jerin ni'imomi da ke gaya muna, Allah ya halatta mana dabbobi. Wannan dabbobin a cikin su da kwai yanayin ɗumi ko ɗan zafi zafi da muke samu a jikinmu. Da ka sha madara ta gama ma jiki ka ji zahi ko ɗumi a jikinka, ko ka samu fata ta akuya ko gashin raƙumi ko wani nau'i na fata ka rihe jikinka ka ji zafi. Duka wannan nau'o'i ne na ni'ima da Allah ya muna. Duka wannan Allah ke ce muna ayoyi ne Allah yake nuna muna dan mu gode mishi. Kenan mu gode ma Allah da ya yassare mana kayan sanyi da za mu rihe jikinmu, bargo da dare kan lubar shi ka samu bacci cikin natsuwa da sukuni. To amma kuma mu gode ma Allah akan wannan ni'imomi. Daga cikin godiyar Allah na irin wannan yanayin, ka tuna ƴan uwanka, ka tuna talakawa mabukata, wanda bai da bargon da zai rufa da shi, wanda bai da rigidar da zai sanya ya sanya ƴaƴan shi, wanda gidan shi ga hili shike, yalla bai da kare kirki, sanyi na shigan mai da safe, iska na shiga da dare, ka tuna shi, ka taimaka mai. Idan kana da rigar ɗari ƙari ka bashi, kana da hali ka sai mai, kana da bargo uku ka taimaka mishi, ka bashi abin da suturta ƴaƴan shi, ya rihe ɗiyan shi, ya samu sauƙin wannan tsananin sanyin da ake ciki. Wannan na daga cikin gode ma Allah kenan. Dan saboda ka tausaya mai, manzo ke cewa masu tausayi Allah na tausaya musu, mai rahama na tausaya musu. Ku tausaya ma waɗanda ke cikin ƙasa, wanda ke sama ya tausaya muku. Kenan ka tausaya ma ƴan uwanka, Allah shi tausaya ma. Wagga damuwa ta nan duniya ka yaye ma ƴan uwanka, sai kai ma Allah shi yaye ma damuwar lahira. Dan manzo Allah ke cewa duk wanda ya yaye ma ɗan uwan shi mumini wata damuwa daga cikin damuwoyi da matsalolin duniya, Allah zai yaye mishi damuwa daga cikin damuwoyi na lahira. Kenan da zaka taimake wani, ka yaye mai wannan sanyin, ka bashi maganin shi, Allah zai tsare ka da tsananin sanyin lahira. Allah ya tausaya ma saboda ka tausaya mishi. Daga cikin darussan da muke ɗauka a cikin wannan yanayi da ire-iren shi, a cikin wannan yanayin a addini ko a ibada da Allah ya bautar da mu da ita, Allah ya sanya mana wani yanayi na sauƙi a cikin ibada wanda ke nuna mana tausayin Ubangiji, cewa da ya bautar da mu ba so yake azabtar da mu ba, a'a, kawai yana son tsarki da gyara da ɗaukakan lamurra ne gare mu. Ka bauta ma Allah daraja ne akan ka, ka yi ibada sauƙi ne ci gaba ne gare ka. Shi sa abin da ke da wahala sai mu Allah ya sauƙaƙe muna. Idan misali wanka ya kama ka a cikin tsananin sanyi, idan ka yi wankan zaka cutu, zaka samu wata rashin lahiya, ko kana da rashin lahiya da idan ka yi za ta tashi, ko kuma za ta ƙara lokacin warke ba ta warke ba, to wannan sauƙi ne Allah ya muna, ka je ka taimama. Wannan kau akwai dalilai da yawa da hadisai da dama, wanda sanannen hadisi a ciki, wani daga cikin sahabbai janaba ta kama shi, Cikin tsananin sanyi, kuma yana da matsala rauni, sai ya je yi wanka, ruwan sun ka taɓa raunin nashi ya mutu. Manzo Allah ya faɗi, yace aka yi, aka ce ai ga yanda an kai, yace ah, kun kashe shi kuma Allah ya kashe ku. Bi ma'ana ba su ba shi damar sauƙi ya ɗauki sauƙin da Allah ya umarce shi ba. Sa'annan kuma Ammar da Umar ibn Khattab, manzo Allah ya aike su a cikin wani uzuri nashi, sai janaba ta kama kowane daga ciki, sai ba su samu ruwa ba, sai suka yi birkiɗa a ƙasa a tsammanin su tun da wanka ake ba ruwa, to ƙasa ma a birkiɗa ta taɓa ko'ina jikinka. Ƙarshe suka zo suka ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce ai ya isha kawai ku yi haka, ku ka buji ƙasa so ɗaya, ku shafi tafi hannu da huska kawai ya isa taimama. Ka buji ƙasa ɗaya, ka shafi tafi hannuwanka na baya, bayan tafi hannuwa da kuma huska so ɗaya, shikenan. A wani hadisin kuma amma da yamma Umar hujja cewa manzo Allah ya sake aikin su, uzuri ya same su na wanka cikin tsananin sanyi, bai yi wanka ba ya taimama, kuma haka an zartar da shi yayi. A taƙaice Allah sauƙi yake so gare mu ba tsanani ba. Wanda ke da rashin lahiyar da yayi wanka za ta tashi, irin masu asim, masu tsananin majinar da tana ya hallaka su, idan tsananin wannan ya same su, sanyi ga wanka, su yi taimama su yi sallah, shikenan ya halatta. Ba wai cutuwa ba, cutuwa duk wanda ya wanka da ruwan sanyi zai cutu, amma rashin lafiya da damuwa ita ake su, ita ba su. Dan tsananin sanyi ka haƙura ka yi wanka, amma inda ko rashin lafiya ga yadda za ka yi, baka da abin tafasa ruwa, kuma ba lokacin da za ka samu ruwan zafi, kawai ka yi taimama ka je ka yi sallah. Daga cikin sauƙin da Allah ya muna, shafa akan khuffi, yawanci mun san shi. In ka sa khuffi, ka yi alwala ka sa khuffi, sai ka sake yin alwala, kawai in za ka yi wacce kafa ba ka hidda ba, ka shafa saman khuffin kawai ka wuce. Idan kana zaune gida, an baka damar sallolinka guda biyar duka yi su a ciki ka shafa. Idan bulaguro kake yi, kana da mi damar kwana 3 kana shafa akan mi, akan khuffi, duk sauƙi ne. To wannan kuma akwai ɗaukaka lada ga wanda shi lafiyar shi lau, amma zai yi alwala da ruwan sanyi ya samu nau'i na cutuwa. Dan manzo Allah ke cewa daga cikin abun da ke ɗaukaka ladar mutum, ya ɗaga mai daraja, ya sa mishi yawan lada, ya kankare mai zunubai, shine yin alwala a cikin irin wannan yanayin alal makare. Kana alwala da ruwan sanyi ba ka son taɓa su, to wannan manzo Allah ke cewa mi yana ƙara darajar mutum, ɗauka darajar sheke, sannan kuma mi yana kankare mai zunubai, yana ƙara mai lada da yawa. Kenan yin alwallar a cikin wannan yanayin shi ma ƙarin lada ne. Saboda haka kai mutum ya je wajen tsoron ruwa ya yi sama sama, ruwa ba su taɓa wani waje, wannan matsala ce. Kana shiga cikin kuma wailun, azaba ko gargaɗi ko tsoratarwa, ka je kana wanka alwala kana taɓa ruwa baka sha ko ina. Dole ka cika gabbai baki ɗaya dan ka shiga cikin wannan falala. Kenan wannan yanayi ne wanda Allah kaddara muna mu tarbe shi, mu yi mu'amala da shi yanda yake. Ba damuwa za ka yi ta yi ba, ka ta kunci har sanyi ya wuce kana cikin damuwa, ba haka bane. A ka gyara lamarinka ya daidai da yanayi.